Wannan wani gaba ce da take lalata alaƙa da yawa a tsakanin mutane. Da yawan ma'aurata suna shiga damuwa ko har alaƙarsu ta lalace da abokan zamansu saboda suna zargin ko kuma suna ji a ransu ko sun fahimta cewar abokan zamansu ba su damu da matsalar da suke ciki ba. Miji yakan shiga matsalar rayuwa, musamman matsaloli na kuɗi, rasa jari, rushewar rumfa, ko kora daga aiki, ko barin aiki, ko jinkirin biyan albashi, ko wani abu makamancin haka. Lokacin da matarsa ta kawo masa bukatu a dab da wannan abu, ko ya ga tana da kuɗi ta yi wani tasarrafi, sai ya ga kamar bata damuwa da damuwar da yake ciki ba. Hakanan mata da yawa sukan yi rashin lafiya, sukan yi kaza, sai su ga kamar mazan su ba su damu ba, sun yi ko halin ko in kula, kuma ga yanayin da take ita ta tsufa ko ita bata lafiya, sai ta shiga damuwa har ta je ta rushe alaƙar da take tsakanin su da wannan miji. To yadda abin yake shi ne, kowane ɗan adam da ka gani a rayuwa da nasa damuwar, wani bai gaya maka ba ne, shi yasa haka samu ƙwarin gwiwar gaya masa taka. An samu a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha take gaya mishi tana ciwon kai, sai yake cewa ki ɗauki ki naki ma mai sauƙi ne, ni baki san nawa ba, ninka mana ake yi. Ma'anar wannan shine ashe yana cikin ciwon kai amma bai gaya mata ba ne saboda yana ganin a'a ya daure ko kuma ya barta ita ta dan samu wani hutu da zaman lafiya. To hakanan gidajen mu suke, hakanan a kasuwannin mu, hakanan a komai. Duk wanda ka gani kake ganin sa a wani maɗaukaki da ya kamata ya taimake ka ko ya kamata ya saurari damuwarka, to wallahi in ya buɗe maka cikinsa ka san tasa damuwar, wani daga sannan ma ka daina ganin mutuncinsa, wani za ka raina shi. Da yawan waɗanda muke kai kukan damuwarmu, wallahi da za su gaya mana tasu damuwar, to na yadda na faɗa ɗin nan, ka daina ganin girman su ko kuma za ka raina su ma, ka ga ashe ba komai bane su a rayuwa. Kawai suna haɗiye damuwan ne ko kuma sun ɗauki salon da Annabi Yaƙub ya faɗa, "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah", ina kai kukan damuwata da ɓacin raina ga Allah. Dangane da ma'aurata, wanda nan muka fi mai da hankali, da yawan lokaci, lokacin da mata batta da lafiya, shi ma miji shi kuma damuwa yake shiga, saboda matan nan mai yiwuwa da ita ya dogara gurin ta kula da gida, ta samar da kaza, wani ta ma biya mishi tasa buƙata. To lokacin da abin da kake sa ran ya biya ma buƙata ya samu matsala, bayan tausayinsa da ƙoƙarin ya zai gyaru, kuma zuciyarka tana yin kunci, ta shiga wani halin damuwa. Mata ba ƙiyayya ba ne, ba rashin damuwa ba ne. Bangare na biyu na maza, maza lokacin da kake cikin damuwa ko financial problem, matsalar tattalin arziki, matarka kuma take kawo maka buƙata ko take nuna wani abu, does not mean, baya nufin wai bata ƙaunarka ko bata tausaya ko bata kalli damuwarka ba. Ma'anar abin shine ba ta da wani gurin da za ta je sai kuma gurinka. In ko bata gaya maka, da za ta ɗauke jiki ka ga matarka tana ta abubuwa ko bata gaya maka, kuma wata ka san bata sana'a ko kuma ka san menene da kanka, kuma zargi zai fara shiga da wani abubuwan na daban. To mu sani, ko da muna da damuwa, abokan zaman mu su ma suna da damuwa, kuma kada mu damu sai damuwar mu ta dame su sannan ne za mu zauna. Duk wanda ka gani a duniya, Allah shine kaɗai ba shi da damuwa, shine kuma mai kiran masu damuwa domin ya yaye musu damuwa. Amma ɗan uwanka ɗan adam, ka dinga gwada hankalinsa, ka gwada gogewarsa a rayuwa, ka gwada kuma nauye-nauyen da yake kansa kafin ka kai masa damuwa har ka zaci wai sai ya damu da damuwa. Mafiya yawan ma'aurata kuskuren da suke yi, suna zaton wai alaƙarsu ta auratayya ta kori kowace irin alaƙa. Kina zaune da mijinki, kin mance yana da ƙanne, yana da iyaye, yana da abokai, yana da tasa rayuwa, yana da gobansa, yana da ƙalubale a gurin aiki ko a gurin neman abinci. Duk kin mance nan. Wani in ya gaya miki rigimar da take kansa, wallahi da za a ɗora a kanki mutuwa zai mutuwa zaki. Sannan kai da kake ganin mace kamar mai ta rasa tana zaune, dan me ba za ta yi kaza ba, wataran a cikin ni'ima matsala take fitowa. Akwai matan da yawa suna cikin ni'ima, amma suna ganin mafiya yawan yan uwansu a cikin wani mummunan yanayi, ba su da nutsuwa. Sannan wasu kuma sun samu shaƙiyan abokan zama da suke huro musu wuta. Akwai uwa mai albarka da muka taɓa samu, wai mijinta yana yawan kyautata mata. Ɗaya daga cikin ƙawayenta sai suka ce, "To kin ga wallahi ƙarshe ƙara aure ne, maza munafukai ne, tunda kika kawai ya koma yana kyauta miki." Kuma sai ɗauka ta fara misbehaving har za ta je ta haifar da wani abu na banza. So da haka issue shine, dukkan ɗan adam da ka gani, dukkan wannan jama'u ne, kowaye, kuɗi, ɗaukaka, muƙami, malanta baya hana damuwa. Wataran su suke dawo damuwan ma. To kowa da ka gani da damuwarsa.
To idan za ka tattauna da mutum, ka ɗan kula da wacce zai iya karɓa. Kada ka kwarara masa duka damuwarka, kuma dan bai damu da ita ba ka goyi ba abokin mu'amala ba ne, mutumin banza ne. A'a, wallahi ka gwada hankalinsa, ka ga me za ka samu na shawara a cikinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: "Amman yujibul mudarra wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma'a Allah." Wa yake amsa damuwar mai damuwa? Waye in a cikin tsananin abu yake, wa yake amsa? Ya ce Allah ne. A ilahum ma'a Allah, wani ne wanda zai iya yi ba Allah ba? To mu dinga tausayawa abokan zaman mu, mu dinga kuma fahimtar halin da suke ciki. Mai gidanka ne a kasuwa, duk kuɗin nan da ka ga ya tara, wala wani in ka ji bashin bankin da yake kansa, ko buri na rayuwa ya wuce, ko kuma burin ma ya zama cikin aminci, tunda ba girin girin ba ta mai yanayin tattalin arzikin nan, yau za ka iya zama mai kuɗi, gobe tantagaryen matsiyaci. Wani in ya kai kuɗin, fargaba da fata da dabarun ya zauna kada ya talauce kadai ya ishe shi masifa. Yana nan ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan gurin. Kai ko ka buɗe kanti ne ka tashi ka tafi, shine matsalarka. Kantin nan an biya haya, ba a biya haya ba, masu gidan za su kore ku, kayan nan sun tashi sun lalace, baka da mace. Shi ma haka wanda kake ganin kawai a kantin yake zaune, da yawa suna zuga shi, ga kuɗi, kai kana harka da wani, ya kamata kai kaza. An tara mana damuwoyi a cikin ƙwaƙwalwa. To zancen gaskiya shine, a taƙaice, kada mu damu sai damuwar mu ta damu wani mu. Dukan abin da Allah yake so ya damu kowa, to Allah yana sako shi ya damu kowa. Amma abin da Allah ya jarabe ka kai kaɗai, ka gane naka ne, ka nemi mafita a gurin Allah, ka nemi tallafin bayan Allah gwargwadon abin da za su iya. Amma hira su damu da damuwa ka su shigo a daina komai, da za a yi haka da tuna an daina addini. Dan lokacin da ma'aiki ya yi wafati, babu wanda kuma zai zo ya ci gaba da ayyukan addini. Amma sai nuna mana ashe ko a wani hali mutum, ma'aiki yana bai da lafiya kuma ana sallah a masallaci, da kansa ya ce: "Mur Abubakar fal yusalli linnas." Wani in ya zo zai ce: "To gashi suna sallah har sun tafi gidaddajin su ma suna bacci, ma'aiki bai da lafiya, ai ba su damu ba, kafirai ne." Ba haka ba ne. Rayuwar duniya system. Dan nan ɓangaren akwai kura baya nufin can gun ai dariya. Saboda haka damuwar mu damuwar mu ce, kada mu damu sai wani ya damu da damuwar mu. Kowa da damuwar da take damunsa. Allah ka yayi mana damuwa, Allah ka karfafi zukatanmu, ka ba mu sabati, kuma ka haska mana daidai, ka ba mu dama yi wa 'yan uwanmu uzuri. Ko da yaushe naku Abdulkadir Ali Ahmad. Domin tuntuɓa ko wani abu, za a iya mana DM ta wannan account ɗin. Ƙofa a buɗe take domin tattaunawa ko shawari ko faɗar wani abu da ake gani na jan hankali. Allah shine mafi sani.